Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙa shi babban magana, zai babu shakka wannan al'amari ya zama sabon al'amari, kuma yanzu haka ya fara zama tsohon al'amari, sai dai kuma wani sabon ya taso a dangane da yanayin abin da yake faruwa. Duba da yanayin yadda aka fitar da wani bidiyo na kiristan nan mawaƙin nan wato Davido, wanda waɗansu mutane suke ganin aibinsa da kuma irin abin da ya ɗin irin abu ne wanda yake na manyan kafirai marasa aƙidar addinin Musulunci. Lalle babu shakka hakan ya jawo mai cece kuce ƙwarai da gaske a kafafen sada zumunta, yayin da waɗansu daga cikin al'ummar musulmai suke gani da hangen cewa lalle abin da ya ɗin kwata-kwata bai dace ba, wanda har daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wato arewacin Najeriya nan Kano, waɗansu sun yi unfollowing ɗinsa, waɗanda suke kirari da manyan malamai ganin cewa ai ya kamata a yi unfollowing ɗinsa, a daina following ɗinsa, haka zalika a daina jinsa kuma a daina saurararsa. A matsayinsa na babban mawaƙi, wannan abin da ya abin turne, abin kuma Allah wade ne, duba da yanayin yadda ake ganin ya ciwo addinin Musulunci kuma ya yi wasa da sallah. Lalle babu shakka wannan cin zarafi da yawa addinin Musulunci ba wai iya nan ya tsaya ba, sai dai duba da yanayin yadda aka nuna mai kuskurensa kuma ya ƙi gaggawar nuna cewa ya ji abin da ake nufi da shi kuma ya yi amanna zai gyara irin laifin da ake tuhumarsa da shi. Duba da yanayin yadda aka hango bidiyon, hakika bidiyon ya yi daidai da yanayin yadda mutane suke tunanin cin zarafin addinin Musulunci ne yasa da bidiyon ya bidiyo a haka. Hakan mutane sun samu tabbaci a dangane da abin da suke zato. Sai dai kuma a yanzu haka sabon mawaƙin ya yi wani babban al'amari a dangane da yanayin yadda mutane suke tunanin cewa kamar ba zai iya abin da al'ummar musulman suke so ya yi ba, duba da yanayin yadda ake kira a gare shi akan cewa ya cire wannan bidiyo shine tsiransa da shansa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin takamaimai abin da ya sa yi wa addinin Musuluncin da kuma sallar wannan abin, to ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa da jin wai ya cire bidiyon nan ko kuma dai bai cire ba. Mutane sun fusata kuma sun zuciya a bisa abin da Davido ya fito ya yi wa addinin Musulunci, wanda ko kaɗan ake hange da kuma ganin cewa bai dace ba. Na gani ka gani, mun san cewa haƙiƙa Davido mutum ne wanda yake babban mawaƙi a cikin ƙasa Najeriya, a yankin kudancin Najeriya, wanda waɗansu mutanen suke ganin cewa da kafiri da kuma musulmi duk baki ɗaya daidai ne a yanayin hulɗar ta rayuwa. Bai kamata a ce kana celebrity zaka nuna ɓangaranci ba. To lalle idan ka nuna haka, su ma wa'annan ɓangaren da ka nuna baka so, su ma za su nuna ba sa buƙatar ka, musamman idan ka taɓo mutum addini kuma yana kishin addininsa. Yanayin wani bidiyo da Davido din ya fitar da concept din, ana ganin cewa Davidon kwata-kwata bai wa addinin Musulunci adalci ba, kuma bai yi wa sallah adalci ba, kuma sallah tushen addinin Musulunci ce. Yanayin yadda Davidon ya yi bidiyon, shi yana kan lasifika yana yin waƙarsa, sai dai su kuma musulmin suna ƙasa suna yin sallah. Sai bacin idar da sallar, su ma musulmin suka ci gaba da yin waƙar suna tiƙa rawa a inda aka yi sallar. Wannan ya kai ya kawo da waɗansu mutanen da kuma waɗansu manyan malaman suna ganin cewa ai Davido wannan babbar shirka ce wacce yi wa addinin Musulunci, duba da yanayin yadda ya kasance kafiri, abin da ya yi ya ma wuce dukkanin yadda baki zai faɗa, ba ma za a iya lissafa abin da ya yi ba. Yanayin yadda 'yan uwa musulmi suka fara kira da sauran 'yan uwa musulmi akan a daina yin following ɗin Davido ɗin, sai dai idan har ya gane kuskure ya cire wannan bidiyo. Yanzu sai muka hango wata sanarwa wacce take nuna cewa Davido ɗin ya ji kiran da al'umma musulmai suke yi a dangane da abin da ya aikata wa addinin Musulunci, wanda waɗansu mutanen suke ikirari kuma haɗe da ganin cewa a lalle babu shakka Davido ɗin ya cire wannan bidiyo a fejinsa kamar yadda al'umma musulmi suka buƙata. Hakan ya yi wa waɗansu musulmin daɗi, hakan kuma waɗansu musulmin har yanzu suna kan bakarsu na ganin cewa Davido tabbas ya kamata a ce an daina saurararsa kuma an daina jinsa, babu ta yadda zai gyara kuskurensa. Kuma sauraron mu ne da kullum, menene ra'ayinku, menene abin da za ku faɗa a dangane da abin da Davido ɗin yi wa addinin Musuluncin?